الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل كلمة التوحيد مشتملة على أصول الدين، الذي بعث رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون والمشركون. نحمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له أبدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واحد أحد الرب الأرباب، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله بتبليغ الرسالة، شهادة تنجي قائلها من الفزع والهول القيامة. والصلاة والسلام على إمام الهدى الداعي إلى دار السلام القائل: من يريد الله به خيرا يفقهه في الدين، وعلى آله وأصحابه وذرياته وفئته ومن سن بسنته ودعا بدعوته إلى يوم لا ينفع المال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Muna ƙara da godiya ga makaɗaici mahalicci Allah Ta'ala, wanda cikin ikonsa da yardarsa da amincewarsa tara mu a wannan gari na Ƙauren Miyo domin wa'azin addinin Musulunci ƙarƙashin wannan ƙungiya ta Izalatul Bid'a Iqamatus Sunna, ta kiran walima ta ɗan uwa da Allah azurta da yan aure. Allah ya sanya mu aure albarka. Haɗuwar mu daga mu, Allah ka sanya mata albarka. Allah ya shi mana jagoranci, ɗora mu akan sawaba, ya tsare mu, ya kare mu ga tuɓa-tuɓai da kurakurai da ganganci da son rai. Allah Ta'ala ya taimake mu. Yan uwa, alhamdulillahi, an fara wa'azi da karantar da muwa, kuma abin da aka karantar Allah ya sa mishi albarka, ya sa shi tasiri. Allah ya taimake mu. Ni a matsayina ɗalibi an bani maudu'in da ya kamata in ɗan yi karatu kafin malamai su zo. Da yake mun yi karatu kusan sama da sati, to an ce in mai da shi karatun nan A and B. Mun yi na ɗaya, ya zama wanga na biyu ne. Mun yi karatu abin da shahi tauhidi, wanda tauhidi kullum abin da babban da'awar wannan ƙungiya shine al'umma su gane muhimmancin kawo su wannan duniya, bauta ma Allah Subhanahu wata'ala. Kuma ita ce da'awar dukkan manzannin Allah, tun daga Annabi Nuhu alaihi salam har zuwa shugaban halitta, shugaban annabawa, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma mafi yawan ayoyin Qur'ani duka suna ɗauke da wannan da'awa ta tauhidi. Bayu su zama ‘ya'ya suna bautar Allah ɗaya, su bar bautar dukkan wani arbabu wanda ba Allah ba. Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam, lokacin da ya zo da wannan da'awa a Makka, abin ya ginshiri mutanen Makka, har abin ya ɗaga musu hankali. Har suka ce wa wai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, suka bakin suka ce Muhammad, suna cewa ya za ka tara muka ce wai kawai aja'ala alihatan ilahan, yanzu za ka tattara duk allolinmu ka ce mu koma ga Allah guda. Inna hadha la shay'un ujab. Haba, mun mamaki, ga Lata, ga Uzza, ga wa, ga wa, duk mu aje mu dawo ga Allah guda. Wata rana sun yi taro a gidan kade gane mai gidan wannan lokaci, Abu Jahali. Rigima ta ishi Abu Jahali, tashin hankali ya kai mai inda ya kai. Manzon Allah ya gundurai da'awa tauhidi, duk wani mushriki bata mai da ya kai. Da ana cewa a bauta ma Allah a bar kowa, to duk wanda ka san a bauta mai ko mai san a bauta ma wani Allah, to ji yake an kawo mai saman azabi masa kai. Don haka Abu Jahali sai ya tara dukkan mai faɗa a jiya a Makka, yaya za a fito mu da'awar wannan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Wasu ce ai kaza, wasu ce ai kaza, wasu ce ai kaza. A ƙarshe aka tattauna akan cewa akwai matakai da kamata a ɗauki ga manzon Allah kamar haka. Na farko, Annabi Muhammad yana so mulki ne. To kowa da kowa da an Makka yanzu ya yarda ya zan ɗan majalisa, manzon Allah ya zan sarki ne. Bane ya kai bane irin Abu Jahali da Annabi ya ce ko Fir'auna bai kai kangara ba, ya yarda yanzu ya koma ɗan majalisa, manzon Allah ya zan shugaba. Ka san da'awa ta yi zafi. Abu Jahal ya ce an yarda manzon Allah ya dawo a bashi mulki, su su zan 'yan majalisa. Na biyu, Yana fama da rashin haraka yi. Ka san da ma shi wani gani yake wannan wa'azi da muke yi ba mu gari ba mu kazi ba mu da haraka yi na rashin kuɗi na. Saboda ya ɗauki kuɗi ɗaya kasa ana yawo. In ka gani ina za ina buɗe kuɗi, ina hito ina buɗe kuɗi, me yake ciki buɗe kuɗi, duk inda ba haraka buɗe kuɗi. Yanzu wannan taro namu da a ce taron 'yan siyasa inda ana raba kuɗi wurin da bai ɗauka. Amma tun taron an kara maka Allah na ce kai wallahi ka zucan da Allah su ba su da kullum Allah ya ce Allah ya ce kai ba ka da aiki sai ka faɗi harka yi. Ai kai mara aiki. Mu wallahi wanda aiki da Allah ya bamu, Allah ya kashe mu gare shi. Kada Allah ka canza mana aikin da ka samu wani ga aiki. Suka ce to mu bai manzon Allah talauci ya dame shi, za a tarbace a yi mai ƙwarya tarbace dukkan Makka, kowa ya bada abin da duk ya a ƙarfi ne da raƙumma da menene da kuɗi, sai duk waɗan balaraban Makka annabi ya hishi kuɗi a zauna lahiya. Na uku, za a tara mai mun fahimci na buƙatar matan aure, saboda 'yan mata guda ta gare kuma babu harka yi. Za a fita da duk ɗiyan Larabawa na Makka, kowa ya zaɓi, sai ya zaɓi mata waɗanda suka hina kowa kyau a danƙa mai ya ce a zauna lahiya. Amma wa zai kai ma manzon Allah wannan magana? Sai aka ba wanda cijo Abu Imrana Hussein Khuzai ya je ya iska manzon Allah da irin wannan magana. Ya je inda manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam ya ce ya Muhammadu, muka sai dai mu ce ya Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya ce ka raba kan al'umma, ka ta dauɗa al'ummanmu, ka yi mana ɗai ɗai ɗai, ka wace gidaje, ka raba iyaye da ɗiya da iyaye iyaye da ƴaƴansu da uwayensu, ka raba mata da miji, ka raba zumunta, ka raba, ka raba. Irin ne irin yadda masu da'awa in ana cewa a bauta ma Allah suke da'awa suke kirkiran ƙarya. Ya ce abinda muka zo gare ka da shiya, za mu tara ma kuɗin da ka yi kowa mulki muka kaso za mu baka komi ka bai da mu ambata ne. Suka yi shawara akan wannan abu. Abin Imran Huza'i sai ga ya bata manzon Allah da wannan magana. Manzon Allah na sauraron sa. Da ya kare sai manzon Allah ya ce bai ka kare? Ya ce au. Ya ce zan tambayar ka, za ka bani ansa? Ce san babu dabika ma badalaka, duk abin da ka so tambaya. Ya ce ku kure shawa wai Allah nawa gare ku? Suka ce bakwai. Ajin na rigima take, guda a sama, shidda a ƙasa. To tambayar da ni ma, shin wai kuwa idan kuka samu yunwa shekaru fari, al'umma na cikin yunwa, wa kuka roƙo, shiddan ƙasa ko gudan da a sama? Suka ce, ya ce na sama. Idan ku rasa ruwa aka yi fari, ba ruwan sha, ga shuka na halaka, dabbobi na buƙatar ruwan sha, wa kuke roƙo, na ƙasa koko na sama? Ya ce na sama. Idan kuna da mata sun ƙi haihuwa ko kuna buƙatar zuriya ga gida, wa kuke roƙo ya ba ku ‘ya'ya? Sai ce na sama. Jama'a, kahin mu wuce, ka tsaya kai tsokaci yau. Kahiri na ka wannan magana a wancan lokaci, yana matsayin kahiri, amma yadda wake ruwa? Allah. Wake ba da ‘ya'ya? Wake ba da arziki? Yanzu mai da'awar musulunci fa yake cewa wani na arzita ba Allah ba. Kuma irin wannan inda za a kira ne a ce ka shirka, za ce wai yan izala gana kahata mutane. To in kawo in akwai gaba kahiri, kawo ci kahiri. Ji kahiri ya tabbatar ma manzon Allah waɗannan abubuwa waƙa su Allah, kuma annabi ke mai magana. Amma yanzu wannan da'awa sai ce wai akwai wani gausu da ke yin ruwa, da ke ba da arziki, sarrafa arziki na ga hannun gausi. Wani gausi? Kai gausi ina da arziki na bar mu shaɗa. Akwai maƙiyan gausi kamar mu, mu da mun ka ce a bar gausi a riƙe Allah. Allah ta'ala ya sa mu gane, Allah ka fahimta da muwa. Babu wahala, babu musiba kamar bawa yana bautar Allah bai gane tauhidin Allah ba, sai a ɗora shi dakon bautar wani Allah tare da suna shi ho musulmi ne, Allah ya kawo bauta. Jahilci ya ruɗai, kuma maciya amana sun da farai. Annabi yake mai waɗannan tambayoyi ka tabbata ma waɗannan abubuwa duka waƙa su Allah. Sai kai annabi ya ƙara tambaya ta ce to ya kai Aba Imrana, Shin su karɓa muku su duka tare da wancan da asama da waɗanda shida aka haɗuwa a haɗa ƙarfi a biya muku buƙata, ko na sama ɗaya ka biya muku buƙata? Suka ce a na sama ɗaya ka yin aiki. Ce haba ba rana, ka ji tsoron Allah, ka miƙa wuya, ka musulunta, ka tsira. Yaya Allah ka yi muku ni'ima duka? Ruwa Allah ɗaya ke baku, ‘ya'ya Allah ke baku suwa, kowane arziki Allah ka yi muku shiya, amma a wajen bauta ma Allah ku gama Allah da wani. Ko ga hankali ka yi adalci? Ka musulunta ka tsira. Wannan ita ce da'awar ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Al'umma su bambanta Allah da wani Allah, su gane cewa babu mai iya ba su da hanawa sai Allah. Jayayyar akwai Allah babu, ko kahiri ya san akwai Allah. Ni da gwada ma Allah ne da ya kashe ma uwata da ubana. To ko a karne bai san wanga sanin Allah bai san shi ba, wa kashe mai uwatai, ko shi ya san Allah kashewa. Baka ji an ka kashe maka in ya mura uwa ba sai ka "My God", ko ka ce ba, "Eh, my God." To wa my God Allah saka duhi ko ba gada ba. Amma wannan sanin Allah ya yi kisa ya sa ta musulunta, ya sa ta musulma. Ka san haƙƙin bauta, dukkan abin da ake ce ma bauta haƙƙi ne na Allah. Addu'a, wa ake roƙo? Neman agaji ga wa aka yi nai? Neman taimako ga wa aka yi nai? Dogara ga wa aka dogara? Duka aikin ibada kayan Allah na Allah, bai haɗa yadda haɗa da kowa ba. Kuma dukkan wani wanda kan riƙa wanda ba Allah ba, yana kana riƙon aikin banza ne. Suratul Hajj tana da darussa masu yawa, musamman a ɓangaren tauhidi, amma akwai ayoyi biyu zuwa uku a ƙarshen suratul Hajj. Allah kana iyawa? Allah ya ba mu misali, yake cewa: ya ayyuhan nasu duriba lakum mathalan.
يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له.
Na'am.
إن الذين يس إن
Tad'una min duni.
إن الذين تدعون من دونه لا يستجيبون بشيء إلا كباسط كفيه من
Ba ta ba wallan ku samu alaramma, ku buɗe alaramma da Allah. A to ni ko ni ya kasan kan nan majina ta mewa. Ku taimaka da alarammomi. Ubangiji tabaraka ta'ala yake gaya mana, ban ga kuka alaramma ba, ina aji muku an kufa. Innal ladhina tad'una min dunillahi, ya ayyuhan nas, ya ku mutanen duniya baki ɗaya. Allah yana kiran mutane masu imanin da kafiran, amma amfanin da ke cikin darasan yana amfatar da masu imani na ya ƙara musu tsoron Allah, su gane sun yi riko. Wai wani ka cewa sun kaɗa sun cafke, wanda kuma bai riƙi Allah ba, shi kuma ana mai gargaɗi, wallahi ina akan haɗari bai yana abin da ba amfani. Allah ya kiri mutane gaba ɗaya ya ce duriba masalan fastami'u la. Ya ku mutane, Allah na gaya muku, Allah na buga muku misali, ku saurari misalin Ubangiji. Allah yana fitowa ƙarara da abin da bawa yake iya bambantawa ya gane wane ne bautar da ke amfani da bautar da ba ta da amfani, ya gane wane ne ya kamata shi riƙa abin bauta, ko wane ne abba ya da amfanin abota masa. Allah ce kowa ya saurari wannan misalin da Allah ke bayarwa. Na gaban mu a gaishe ku, sannun ku da aiki. Allah ce ku saurari magana Allah, sai ce mi min dunihi, a ba ita ba la'ahin waɗannan da kuke kira wanda ba Allah ba, la ya khluqu dhubaban, akan raunin su, kasawarsu, ba su iya halitta kuje. Wanda ya kasa halitta guje, ina ta ga kaya?
Wanda ya halitta ya kasa halitta kuje ɗaya, ina ta ga ƙuda da yawa? Wanda ya kasa halitta kuje, ina ta ga giwa da zaki da gwamki? Wanda ya kasa halitta kuje, ina ta ga sammai bakwai da ƙasai bakwai da abin da ke cikinsu? Amma Ubangiji Allah ya ce to waɗannan gaba ɗai sun kasa halittar kuje, ba wai Allahn ka guda ba. Allah ce wala wushta mai ulahu, dukkan su su tara ƙoƙarinsu da gumkin su wane da shehin su wane da mai bautar rana ta kowa, abin bautar da ake bauta ma wanda ba Allah ba, su yi gudunmuwa su halicci kuje. Allah ce wallahi ba za su iya ba. Kuma Allah ce in yasluhumul zubabu shay'an, in kuje ya zo ya anshe wani abu gare su, duk mai cin nama yana riƙe da nama, kuje ka sauka, kujen nan ya ɗauki wani abu cikin namanka, in ka cika bi shiga asu namanka. Idan kana cin nama ko wani abu mai daɗi, sai ka ga kuje ya zo ya sauka ya ɗibi wani abu cikin wannan abin naka. Amma kuma la yastanqizuhu minhu, ba su iya amsa wannan abin. Gumuka ɗin da aka kai ma, abubuwan da aka kai ma, ai suna sauka ga are su abin da aka kai gare su, kuma kuje ya ciri wani abu ga cikin wannan abin da aka kai. Duk wani abin da kaka riko, kuje na iya ansa abu gare, kuma yana kallo yana ji ya gudu ya barsa, bai na iya ba. Allah ce ta ifa ɗalibu wal matsalub, da wanda ake neman da wanda ka neman kowane su ya raunana. Malamai sun yi saɓani wane na aka nema gare da mai neman, amma magana mafi inganci magana ɗan Abbas ya ce shi wannan da ake nema gare shi ne gumkin da aka bauta ya kasa amfanin kansa, ƙwato ma kai ne ‘yancinsa. Shi ko mai nema shi ne wanda ya riƙi gumki abin bauta. To wanda ba kan riƙa abin bauta, shi kai ne ƙasashe ne, bai iya kare kai ne, to ina na yake iya kare ka? Bai iya amfanar da kai ne, ina na yake amfaninka? Bai ceci kai ne ba, ina na yake iya cetonka? Bayu, Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana fitar da mu a rana don kawai bawa ya gane cewa shi ya an kawo shi duniya ne don bautar Allah, ba don bautar wani Allah ba. Kuma kullum abin da nake cewa, bautar wani Allah na muhammakana, duk wanda ba Allah ba kowane ne. Wannan da kaka bauta, rana ce ko wata ce, icce ne ko mutum ne, aljani ne ko mala'ika ne, annabi ne ko waliyi, duka babu mai haƙƙin bauta sai Ubangijin da ya yi su. Don haka Allah ne abin bauta shi kadai, kuma Allah bai taɓa yarda a haɗa shi da kowa ba. Kullum abin da ki Allah ka cewa la sharika lahu, bai da abokin tarayya. Ba bai da abokin tarayya ga suna ba, a wajen ayyuka da ibada yana da abokin tarayya. Allah ta ko'ina bai da abokin tarayya. Don haka bayu su zan bayan Allah kadai. Shine Allah yake sai ya gwada mana kasawar abin bautar wani. A ƙarshen aya can Allah yake cewa ma qadarullaha, abin da waɗannan bayu ke sawa suke rukon wani Allah su bar Allah, ba su san wane ne Allah ba. Rashin sanin ka gane Allah shi yasa in ana gaya ma a bauta ma Allah sai ka ɗora cewa to har irin su mallan wane. In ana magana Allah wa an mallan, kowa ba a magana. Shin wane na cikin malamai ko annabawa ko waliyai ko wane ne yake da awar hina da wata hasasiya ta bauta ta halitta da ya yi ga bayu da ya kamata su ma bayu su haɗa Allah da shiya? Allah ya yi da'awa cikin ƙur'ani ta tara cewa shi kaɗai ya yi sammai da ƙasai. In mun ce buka ayu suna nan birni da yawa. Shi ɗaya ya yi sammai da ƙasai da abin da ke cikinsu. Wane ne ya yi da'awar ya yi wane? Akwai shi? Ba wanda ke da'awar wannan sai Allah.
Don haka abin da kullum bawa shi gane cewa shi fa halittar Allah ne, kuma Allah ya kawo shi duniya don bautarsa. Kuma dole ne ka yarda da cewa kai kanka kana shaida a kanka da akwai wanda ya yi ka. Wai wani mai waƙe ka cewa ala innana kullana abidun fa ay bani adama khalidun wa bada'ahum kana min rabbihim wa kullum ila rabbihim aidun fa ya ajiban kaifa yusal ila am kaifa yajhaduhu jahidu walillahi fi kulli taharikatin wa fi kulli sakinatin shahidu. Wannan yake cewa ala innana kullana abidun, dukkan mu bawan Allah muke, ba wanda ya wuce haddin zaman bawa ga Allah. Duk mai girma, duk mai matsayi, duk mai ɗaukaka, duk mai daraja, bawa na na Allah. Kullum Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam abin da yake son kullum a batai a ce mai bawan Allah, manzon Allah. Akwai mai kima da daraja da ɗaukaka kamar manzon Allah? To in ko haka ne, shi kai ne bawan Allah ne, to wane ne ya fita ga zama bawa ga Allah? Amma kana jin tatsuniya sai ka ji wani ana magana sai a ce wai da gausi da Allah duk abu guda ne. La ilaha illallah. Kowa ba Allah ba ne, Allah ɗaya Allah. Kowa bawa ne, ba wanda aka cewa da wane da Allah duk guda ne, ba shi. Ko manzon Allah Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya kowa kima da daraja daban, Annabi bawan Allah ne, manzon Allah mafifici cikin halittun Allah, amma ba Allah ba ne. To ila ai halin wajibi na su san cewa wane ne Allah. Shine Allah cewa ma qadarullah haqqa qadarihi. Ba su kimanta Allah, sanin Allah ba, haƙiƙanin sanin Allah. Shi yasa wanda bai san Allah ba yake haɗa Allah da wani Allah in bauta ya kai, in magana ya kai. Kalli yanda yau shirka ga da ta zama muna ruwan dare. Duk da wani abu za shi sai ya ce don Allah da Annabi. Kuma in ka ce ba ai, sai ya ce kai maƙiyin Annabi ne. Ina tambaya malamanmu na zaure, ina malamanmu na zaure, kuna kusa? Abin da ke babu mamaki da kowa, gare ku muka yi risala, gare ku muka yi askari, gare ku muka yi mutasar, gare ku muka yi a ƙarar misaliki, dukkan waɗanga littafai, wane na ya ce a rance da Annabi? Ƙalubale ga duk wani malamin zaure ya zo shi faɗa mana. Amma kuma in muka zo muka ce ba a rantsuwa da Annabi, sai ku ce muna wai mun ba mu san girman Annabi ba. Mai risala muhara da shiya a babul aimani mi ya ce? Man kana halifan fali halif billahi au liyasmut. Dukkan mai rantsuwa ya rance da Allah ko shi shi. Ya ce Allah da Annabi? To don mi kai mallan, kai da kanka kai ka fara rantsuwa ka ce Allah da Annabi? Har jahilai sun jiya mallan ya ce, kowa sai ce. Menene amfanin risala da ka karanta? Idan ka bar risala ka koma askarinka, mai askari ya ce ba a rantsuwa da wuri ko kabana, ba a rantsuwa da mutum ko annabi na. Koma askarinka mallan da ka karanta. Kun mun mu da askari kun koya muna, kuma an muka ce ba a yi sai ku ce wai mu makiyan annabi na. Shi ma mai askari makiyan annabi ne? Ka koma mai mutasar ɗinka. Mai mutasar sai da ya kawo siffofi da ayyuka na waɗanda ake rantsuwa da su da siffofin Allah, amma a wajen korewa da ƙaba da Annabi da dukkan wani abu sai da kore shi. Sama da abu 10 ya kore ce duk ba a rantsuwa da su, da Annabi da mala'ika da Jibrilu da ƙaba duk suna ciki, ya ce da Allah ɗaya ka yi. Amma in muka zo muka cewa ba a yi da su, sai ku ce muna wai ba mu san karatu ba. To ku an kusan karatu, ku da kun koya muna. Mai a ƙarar saliki haka ya faɗa. Amma dan mi kuke mai da wannan abin ga laƙani? Ku malamai da kanku kuna rantsuwa da Allah da Annabi. In jahilai ya ce ga jiya gare ku, mu mun ka faɗa ana gane mu ƙananan almajirai, sai a ce ko malam wane ya ce, balle mallam wane. Ku ji tsoron Allah, ku cici bayan Allah ga amanar da Allah ya baku. Wallahi wannan risala da kuka karanta ba a kai ɗaya cime na ba, a san larabci, a sani, a fahimta, a aiki. Idan ba ku yi wannan ba, kun ci amana ilimin da Allah ya baku. Kuma idan ba ku fitar da bayan Allah ba ga haƙƙin da Allah ya ɗora muku, wallahi da ku da su lahira sai kun yi da annan juna gaban Allah. Don haka malamai, kamin mu wace, Duk mai risala, duk mai Askari, duk mai Aqrabul Masaliki, duk mai Muhtasar, in ya ji abin da muka faɗi ba gaskiya na ba, in ya bari muka tashi bai kawo ba, ya koma da ba yana ce ku ƙyale su, wallahi munafikin Allah na. Ki zo ga mu, ya buɗe risala a karanta, shi buɗe Askarin a karanta, shi buɗe Aqrabu a karanta, shi buɗe Muhtasar a karanta. Na taɓa ba da wata kissa. Wata rana ina cikin lungu, zan na wata makarantar mallam marigayi Malam Muhammadu, wa suka ce mai ɗanɗa, Malam Ɗanɗa, Allah ya gafarta. Na shiga kwarkwada sai daga mu da yarinya da wani mallami ana gaddama. Yarinya ta ce ba a rantsuwa da kowa sai Allah. Shi ko mallami yana kallon yarinya jahila ta ba ta karatu ba, ya ce ana rantsuwa da annabi. Ita ko ta gana ne dan wandon ga ɗage, ta ga alamar nasu na da jakata, sai ta ce mallam, da Allah salamu alaikum mallam. Na ce wa alaikum salam. Dan Allah ana rantsuwa da annabi? Sai shi na ƙoƙari jahiltar da yarinyar, sai shi kai mallam ta kai alshi Allah Allah ta shi ne banza da shi. Na ce a kai ko mallam, ai tambaya ta kai, ai in mutum tambaya za ka fahimci me yake nufi. Ni ce ke me ka tambaya? Shin cewa ni ba a rantsuwa da kowa sai Allah, amma mallam ya ce ana rantsuwa da annabi, ana rantsuwa da Allah da annabi. Ni ce ke kice ba a rantsuwa da kowa sai Allah? Ta ce awo. Ni ce mallam, ni ce in ka da risala? Ya ce awo. Ni ce to don Allah shiga gida ɗauko mun risala. Mallam gaba ne gaɗi, saboda muna karatu ne ga ido ɗaya muka bin littafi, amma zuciyarmu tana bin abin da muka saba. Shi gani yake hujja ta yi na yawa, sai shaƙa da gudu ya ɗauko risala. Ya ɗauko risala, nace buɗe babu almani. Ya buɗe babu almani, nace karanta mana in jiya. Ce man kana halifan fali halibillahi aw liyasmut. Ya diba ya koma, nace ƙara karanta da nace in ce to kaji bai risala abin da ya ce. Nace to ba a rantsuwa da kowa sai Allah, wanda ba ka kan baki ne ya ce annabi. Nace a nace to ka gani ba rantsuwa da annabi. Iyalai ta ce Allahu akbar. Sai ga ma na riƙe da sallah yana makarkata, ni ka duk bashi ne da sa ta ga hannu, saboda karatun da muke ƙasar ga ba karatun fahimta na ba mafi yawa. Ga risala gaban ka ka ruhe, amma ka iya ta kwas, amma ka rasa gane menene ta hana ka. Ga Nura Albabe kana kanta da mutane, amma kana aikin da Nura Albabe hana. Ga Bayanin Bidi ga hannunka kanta da mutane, amma kana aikin abin da Bayanin Bidi ya hana. Ga Iya Suna gaban ka kullum ka kanta da mutane, amma kana aikata aikin da Iya Suna ya hana. Ga ayyuka nan da yawa. Wallahi mun ji tsoron Allah. Wannan ilimi ba dan a karanta ɗaya ne ba, wallahi don aiki na Allah biyun bashi.
يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون؟
Kabura.
كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون.
Allah ta'ala yake kira ga masu imani, ya ce don me kuke faɗa ba ku aikatawa? Mallan, me yasa ka karanta da mu baka aiki da bai karanta ba? Kuna da zargi a wajen Allah da babban laifi, kuna faɗa ba ku aiki. Don haka mu koma ma littattafan shehu, mu koma ma littattafanmu da muka karatu, mu gane menene a cikin hani, mu ɗeba son rai cewa ka aikata abin da a gaskiya ba izala ka biya ba, Allah ka biya, annabi ka biya. Ka bar cewa ka a ce ma ɗan izala, kai mai biyar gaskiya kake, ba mu ba su ka ce ɗan izala hake. Yanzu izala buɗaɗɗiya ta kai sai ta buɗaɗɗiya ɗiya ga sunan kamar hurdudu ko ta buɗaɗɗiya. Yanzu ɗan ga sunan ƙarshe kakkace ɗan izala hake ce kai abin mai biyar gaskiya ke abin da kanta ga ta yi aiki da shi. Izala bar mu da kayan mu sunan ko shi a ba kaso bar mu da shi bi gaskiya da a cikin littafinka. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa musulmi, na ce muku limamin Turnuku. Kun tabbatar yanzu ko? Allahu akbar, Allahu akbar. A Sheikh Haruna Bawa Magaji, Allah ya saka maka da alkhairi. Ya ja muna ayoyi da hadisai akan tauhidi. Wannan tauhidi muna kowa na buƙatar shi. Kun san abin da ya faru? Wannan rantsuwa da annabi, cewa ba a rantsuwa da annabi.
Sai da ta yi sanadiyar wani Barunje an ka kashe shi.